Kirana, akwai buƙatar matasa na jihar Zamfara, matasa na jihar Katsina, na Sokoto, na Kebbi, na Niger, na wani ɓangare na Kano da sauransu, kai matasan Najeriya gaba ɗaya, wajibi ne mu ɗauki mataki yanzu mu haɗa kanmu, musamman matasanmu na Arewa, mu haɗa kanmu, mu yi shirye-shiryen samar da shugabanci a tsakaninmu kawai. Ai 2027 tana zuwa ko? To koyo nan mutu na isar da wannan saƙon cewa ya ku matasan jihar Zamfara, ku aji bambancin siyasa, ku aji bambancin ƙabilanci, ku aji bambancin garuruwa, irin gaba ta iyaye da kakanni da kuke da ita ta tsakanin 'yan tauri kaza, 'yan tauri kaza, duk ku watsar, ku zo ku yi kishin addinin ku da kuka sani a jihar Zamfara na musulunci, ku yi kishin al'umma ku na jihar Zamfara. Bayan Allah, talaka suke neman tawasa su ci ba tawasa. Ku aji ainihin komi, ku zo ku yi kishin mantika ku, arzikin ku na zinari da yake nan da sauran ma'adinai, ku yi kishin shi. Ku fara shirye-shiryen haɗa hancin matasa da talakawan ƙauye a wajen samar da haɗin kai na idan Allah ya kai mu 2027 mu zubar da waɗannan tsohon kurayen. Wallahi tallahi, mafi yawan shugabanninmu na 'yan siyasan nan, wallahi babu alheri ya tattar da su, ba su da alheri. Ka san dai sharri irin na kura ko wanda in ta kai ga nama ba ta sauka ba shi. Wallahi mutanen mafi yawa su kuraye ne. Yan kaɗan ne wa'in suke da mutunci da ainihin manufa ta gari, su ma kansu tsoro ya saƙo ya suka, domin in suka fita da kansu yanzu ana kai su ƙasa. Shi yasa muna sanar da na kirkin yawa, ku shirya, ku shirya. Ba wai sai kun naɗa fati ba, ku da kuɗin naɗa fati, ku samu wani fati ko da walakatacce ne. Idan ainihin an tashi tsaye da ɗan takarar gwamna, ku tsaye da shi, ku ce da kuke so a tsaye muku da na kirki a jihar Zamfara, a tsaye muku da na kirki mai sauraron mutane a jihar Katsina, a tsaye muku da na kirki mai sauraron mutane a ainihin jihar Sokoto, a tsaye muku da na kirki a federal government. Ranar ƙuri'a ta zama tashin kiyama ga waɗannan miyagun ruɓaɓɓun mutane, ruɓaɓɓun banza, ruɓaɓɓu kawai. Ba su son mu, ba ruwansu da mu. Inda 'ya'yan suke karatu daban, inda asibitin su daban, wurin shan su daban, ruwan shan su ma daban ne, amma kuma da arzikin mu suke ci suke rayuwa. Sai sarautun ƙarya, ɗan kazan kaza, ɗan kazan kaza, ɗan kazan kaza. In ma na ga dama in ari na Katsinawa yanzu kawai in yi ko in haƙura. Muna roƙon Allah ya gafarta muna. Wannan shine saƙon mu ga matasa. Matasa, kar a sake yaudarar ku da ainihin Indomie da ainihin taliya da wasu 'yan kuɗi na kati na social media, ku dinga zagin junanku, kuna ɓata wasu. Ku tsaya ku haɗa kai, ku ceto area ku, ku ceto ƙasar ku wallahi. Amma kun ga wannan tsofaffin, kun ga wannan tsofaffin, kun ga wannan dattijan, wallahi wato tara'ara'u fil haram wa guzzu bil haram. Su kawai kansu kawai suka sani sa ƴaƴansu. Shi yasa kake yanzu siyasa ba tana neman ta zama gado, daga ɗan tsohon gwamna wane, sai ɗan sanata wane, sai ɗan janar wane, sai ɗan kaza. Ku ko ba ku da komi, ku je ku haɗa kanku. Ba dai demokuraɗiyya ba ce? In dai kan zaɓe wani ba za a ce kayi khuruji ba ko ga lalatattun malamai yan khuruji. Yes, ba za a ce kayi khuruji ba. Kawai ba mu son wane, wane za mu zaɓa, shikenan kawai tafi. A samu wani zai kishin ƙasar mu. Kwanakin nan ina matsa a cikin huɗu ba ina wuce wuri, da Allah ku yi haƙuri. Abubuwan dole ne magana saboda rayukan mutane da al'amura sun ɓaci. A ce yanzu a cikin tsakiyar garin Gusau baka da aminci, a nan Dutsen Alhaji baka da aminci. Kai wallahi tallahi yanzu yan ta'adda ko a villa wannan ta ainihin Tinubu, wallahi tallahi in sun ga dama suna iya shiga. Kawai dai kada Allah ya kai su wannan wuraren, saboda rugujiyar gwamnati ko ta jiha ko ta ƙasa bala'i ne ga al'umma. Ba mu buƙatar haka, amma dai ya kamata mu ɗauki mataki a kanmu. Wajibi ne mu ɗauki mataki. Matakin kuma shine ruwan sanyi, ka yadda da cewa ni da kai kawai in mun haɗu za mu iya yi, amma ni kaɗai ba zan iya ba, kai ba za ka iya ba. Tura waɗannan miyagun mutane da 'ya'yansu kawai suka sani, suna da gidaje a Dubai, es da iri-iri a Dubai. Wani ma idan ya je Dubai, gaba ɗaya kasuwar zinari sai ta faɗi saboda ya zo da zinari. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك القادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.